Ta dai faru ta ƙare. Yau dai gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya shiga jam'iyyar APC. Nan da kuke gani dandazon taron jigajigan APC ne da kuma magoya baya a gidan gwamnatin jihar Kano a yau, inda manyan jigajigan APC irin su Ganduje, Barau da sauransu suka halarta kuma suka gabatar da jawabai.
Idan na ce Najeriya, ku ce Bola Tinubu. Idan na ce Kano, ku ce Abba Gida Gida. Najeriya, Najeriya, Kano fa, Abba Gida Gida. Idan na ce Abba Gida Gida, ku ce 4 plus 4. Abba Gida Gida, Abba Gida Gida, Abba Gida Gida. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kano ya dace mu haɗa kawunan mu gabaki ɗaya, ya zama da mun rungumi Abba Gida Gida. Daga yau, daga yau, duk wanda ke goyon bayana ya goyi bayan Abba Gida Gida. Duk mai goyon bayana goyon gida gida. Kuma ku ba shi 4 plus 4, 4 plus 4, 4 plus 4.
DJ, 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 a gaya da Allah. A daidai wannan
Muku da yaya za mu iya kare hakkunanku, da yaya za mu ci gaba da sama muku ingantaccen tsaro, da yaya za mu samu kudade masu yawa da za mu yi muku ayyuka, musamman fannin karatu da kiwon lafiya da noma da ci gaban matasa maza da mata. Shin ya kamata mu zauna a lokacin duhu, kowa ya zama makaho? Kano dai, Kano dai, Kano dai, Kano. Saboda haka muka ga ya dace wannan shine rana, ita ce lokaci da za mu zo mu haɗe. Sanda ne bikin raba babura ga 'yan social media shekaran jiya waccan, na ce ya kamata Kanawa mu zo mu ɗinke, mu zama maɗaurin ɗaya. Amma ban yi cewa APC ba saboda a lokacin bai shiga ba. Yau na cewa tsintsiya maɗaurin kuɗa, APC. Ina so na amfani da wannan dama mu gode dukkan jami'ai da shugabanni da jagorori da suka samu halatta, musamman waɗanda na faɗa da harshen Turanci. In Allah ya yarda, za ku ga canji a Kano, za ku ga haɗin kan da ba a taɓa yi ba a Kano, za ku ga ci gaba da yawa. Na faɗa, na sake faɗa, wannan shekara ta matasa ce a jihar Kano. Kuma mun yi ayyuka, mun yi titina bila adadin, mun sa fitilu bila adadin, mun cike ramika bila adadin, mun gyara cikin Kano, mun gyara ƙananan hukumomi, kuma za mu ci gaba da wannan. Kuma wannan abin ba zai hana mu, yanzu ne ma aka yi mana allura, yanzu ne za mu ci gaba da samar da kayayyakin alatu a jihar Kano. Wannan abin da muka faɗa ranar da muka je biki na murnar zuwan shekarar 2026, na ce shekarar matasa ce. Da na ce shekarar matasa ce, to ai da matasan muke alfahari, Kuma matasan su ne ginshiƙin ci gaban al'umma. Za mu ci gaba da wannan, za mu ci gaba da yin ayyuka na alkhairi. Mun gode muku yanda aka zo wannan guri lafiya. Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Bayan wannan, yanzu za mu yi biki na ƙaddamar da rijista, e-registration na jam'iyyar APC. Muna kira, kamar yadda sauran shugabanni da jagorori za su yi magana, muna kira a fita kwai da kwarkwata. Duk shirye-shirye wannan jam'iyya shugabanninta sun haɗa shi. A je a yi rijistar jam'iyya, domin da wannan ne in Allah ya yarda 2027 duka daga ƙasa har sama insha Allahu za mu samu. Da sunan Allah mai jin kai mai rahama nake gode muku. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala.
To jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum. Da farko, jam'iyyar APC tana murna, tana farin ciki da shigowar gwamna na jihar Kano da mutanensa duka zuwa jam'iyyar APC. Muna yi maka barka da zuwa, muna yi maka marhabi, kuma muna yi maka jabbama. Abinda muke gaya maka shine jam'iyyar APC babu rigima a cikinta. Na tattauna da manya-manyan shugabanni na APC a jihar Kano wanda suka yi takara 2023 na gwamna da mataimakin gwamna, suna murna da zuwanka, kuma sun tabbatar mun ba za su sake takara, ba za su yi takara tare da kai ba. Sannan kuma sauran masu buƙata wanda suke so su yi takara APC sun tabbatar mun cewa sun ajiye bukatarsu, sun bar maka, Allah kuma ya taimake ka. Muna so mu gaya maka cewa jam'iyyar APC muna da tsarin mulki. Tsarin mulkinmu shine duk wanda yake gwamna a jihar APC, to shi ne shugaban jam'iyyar APC a wannan jiha. Muna so ko mu gaya maka, jam'iyyarmu jam'iyya ce ta sanin mutuncin jama'a. Jam'iyya ce muna da elders wanda yake kanmu haɗe yake, ko muna tabbatar maka idan Allah ya yarda za mu samu babban nasara a zaɓe mai zuwa jihar Kano. Na saurari bayaninka da ka ce za ka yi watan ƙungiya ko kuma babban kwamiti na manyan mutane domin su baka shawara. Mun yi na'am da wannan shawara da ka bayar. To jama'a.